Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da ni, Murtala Faruk Sanyin na. Isra'ila ta ce ta kashe wasu manyan mayaƙan ƙungiyar Hamas biyu a jiya Asabar a wani hari da ta kai ta sama kan motar su a Jenin da ke gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye, inda suke da'awar cewa suna da hannu a kisan wani ɗan ƙasar Isra'ila. Wata sanarwar haɗin gwiwa daga hukumar tsaron Isra'ila da rundunar sojin Isra'ila ta bayyana sunayen mayaƙan da Ahmed Abu Ara da kuma Rafet Dawasi, dukkansu daga gundumar ta Jenin da ke gabar yammacin kogin Jordan. A cikin wata sanarwa da ya fitar, reshen dakarun Alkasam na ƙungiyar Hamas ya ce suna jimamin mutuwar mayaƙan biyu a wani harin da Isra'ila ta kai kan motar su a Jenin. Sanarwar da Isra'ila ta fitar ta ce mayaƙan biyu na da hannu wajen shirya wani hari a ranar Lahadi a gabar yammacin kogin Jordan, inda wani ɗan ƙasar Isra'ila mai suna Yonatan Dutch ya mutu. 'Yan adawar siyasar ƙasar Venezuela da magoya bayan su sun tattaru a biranen ƙasar a jiya Asabar don neman amincewa da abin da suka bayyana da gagarumin nasarar da ɗan takararsu ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar kusan makonni 3 da suka gabata. Hukumar zaɓen ƙasar da 'yan adawa ke kallanta a matsayin wani ɓangare na jam'iyya mai mulki ta ce shugaba Nicolas Maduro ne ya yi nasarar samun wa'adin mulki na uku a zaɓen da aka gudanar a ranar 28 ga watan Yuli da ƙasa da kashi 52 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai 'yan adawa ƙarƙashin jagorancin tsohuwar 'yar majalisar dokoki Maria Corina Machado sun wallafa a kafofin yanar gizo abin da suka ce kashi 83 ne cikin 100 na adadin ƙuri'un da aka kaɗa, wanda ya baiwa ɗan takararsu Edmundo Gonzalez goyon bayan kashi 67 cikin 100. Zaben mai cike da cece kuce ya jefa al'ummar ƙasar da ke fama da matsalar tattalin arziki cikin rikicin siyasa, kuma matakin da gwamnati ta ɗauka na murkushe masu zanga-zangar ya kai ga kame akalla mutane 2,400. Rikicin da ke da nasaba da zanga-zangar kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 23. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta faɗa a jiya Asabar cewa ta kammala kulla yarjejeniyoyin kasuwanci da saka jari na dala Amurka biliyan 2.5 da Prime Minister makwabciyarta Uzbekistan a wata ziyarar aiki mai cike da tarihi da ya kai a birnin Kabul. Prime Minister ƙasar Uzbekistan Abdullah Aripov tare da tawagarsa sun isa babban birnin ƙasar Afghanistan a wata ziyara da wani shugaban ƙasar waje mafi girma ya kai ƙasar tun bayan da ƙungiyar Taliban mai kishin Islama ta karɓe iko a ƙasar shekaru 3 da suka gabata. Aripov da Mullah Abdulgani Baradar, mataimakin Prime Minister Taliban kan harkokin tattalin arziki, sun sanya hannu kan yarjejeniyoyin da darajarsu ta kai dala biliyan 2.5. Sanarwar da ofishin Baradar ya fitar ta ce kawancen ya hada da yarjejeniyoyin saka hannun jari guda 12 da darajar su ta kai dala biliyan 1.4 da kuma yarjejeniyoyin kasuwanci 23 na dala biliyan 1.1. Yarjejeniyar ta shafi harkokin noma da makamashi da ababen more rayuwa da sassan masana'antu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Kusan mutane miliyan 68 a kudancin Afirka ne ke fama da bala'in da farin El Nino ya haddasa, wanda ya shafi amfanin gona a faɗin yankin, kamar yadda ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka ta SADC ta bayyana a jiya Asabar. Farin, wanda ya soma tun a farkon wannan shekara ta 2024, ya shafi amfanin gona da kiwo, lamarin da kuma ya janyo ƙarancin abinci da kuma illa ga tattalin arzikin ƙasashe da dama. Shugabannin ƙasashe 16 na ƙungiyar ta SADC suna gudanar da taro a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe, inda suka tattauna batutuwan yankin da suka hada da samar da abinci. Elias Magosi, babban sakataren ƙungiyar SADC, ya ce kimanin mutane miliyan 68, wato kashi 17 cikin 100 na al'ummar yankin, suna buƙatar agaji. Kimanin sa'o'i 48 bayan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana barkewar annobar kyandar biri a faɗin duniya, Najeriya ta shiga cikin shirin kota kwana. Hukumomin lafiya na ƙasar sun ba da sanarwar sabbin kamuwa da cutar Tare da ƙara nuna damuwa game da ƙarfin ƙasar na iya shawo kan barkewar cutar, musamman da irin raunin da tsarin kula da lafiyar ta yake da shi. Cibiyar kula da cutuka ta Najeriya, NCDC, ta ce kawo yanzu an sami kamuwa da cutar 39 a bana, a yayin da ake samun karuwar masu kamuwa da cutar a faɗin nahiyar Afirka. Ko da yake ba sami rahoton mace-mace a Najeriya ba, amma bullar ƙwayar cutar mafi hatsari na da matuƙar da hankali. A halin yanzu jihohin Bayelsa da Cross River da Ogun da Lagos ne suka fi fama da barkewar cutar. Da yake jawabi a wani taron manema labarai, shugaban hukumar NCDC Dr. Olajide Idris ya ce al'ummar ƙasar na ƙara ɗaukar matakan da suka dace.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan tasirin ayyukan masu yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa da kafofin sada zumunta, ganin irin rahotannin baya-bayan nan da suka yi nuni da cewa wasu matasa sun haɗa kai wajen bankaɗo wasu mutane da suka wawura kuɗaɗen al'umma a yayin da suke riƙe da madafin iko, wanda ke ci gaba da jawo cece kuce a kafofin intanet ɗin. A Najeriya dai akwai dokoki masu tarin yawa da ke kunshe da tanadi na yaƙi da rashawa, musamman sashi na 98 sakin sashi na 1 na kundin laifuka da ya tanadi cewa duk wani jami'in gwamnati da aka samu da laifin aikata rashawa za a ɗaure shi na tsawon shekaru 7 a gidan yari, baya ga cewa za a iya cin tararsa. Sai dai masana sun sha bayyana cewa ba rashin doka ne matsalar ba, aikin aiwatarwa ke samun zagon ƙasa daga masu ruwa da tsaki da aikin ya rataya a wuyansu. Yanzu lokaci yayi da za mu ji bayani daga bakin mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da zai mana shimfiɗa akan tasirin zuwan kafafen sadarwa na zamani a yaƙin da ake.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. To, a zahirin gaskiya zuwan kafafen watsa labarai na sadarwa na zamani ya yi mana tasiri sosai, saboda a da za ki ga 'yan siyasa ne su kafa ma gidajen rediyo nasu na kansu ko kuma gidajen talabijin, sannan kuma bayan sun kafa nasu na kansu, kin ga sai abin da suka so a watsa sannan za a watsa ya je ma kunne ko kuma idanuwan talakawa su ji abin da ke faruwa. Akasari ma in ma ba su kafa ba, za ki ga suna da mutane da suke kira wai a ce musu sojojin baka. Su suke ba kuɗi, kuɗin ɗan kalilan, su je su faɗi ƙarya da gaskiya akan su, wanda ƙaryan ya fi yawa. Za ki ga cewa sun je suna faɗin abubuwa da ɗan siyasa ya yi da wanda ma bai yi ba, duk za su ƙara a kai. Shi kuma talaka bayi da wani inda yake saurara. Kamar mutumin ƙauye za ki ga babu abin da yake saurara irin rediyo. So kin ga sai abin da aka gaya mishi. Amma yanzu kafafen sada zumunta ya zo, kuma alhamdulillahi mutanen mu na ƙauye za ki ga mutum ya je da ɗan memory card ɗin shi, yar wayar shi wannan mai ƙara China phone ɗin nan, ya siye ta, a sa mishi audio ko kuma a sa mishi video na irin su Jafar Jafar yadda suke faɗo abubuwa, su dan Bellon nan da suke ta trending yanzu a social media. Za ki ga cewa ana dan yanke wasu wurare masu mahimmanci suna kai mu mutane har ƙauyuka, mutane na jin irin wannan abun.
To Malam Abubakar, ko za ka ba da misali?
Yanzu mutumin ƙauye yana zaune a cikin gida, bayan shi yana jin yunwa, bai ci abinci ba, amma sai ki ji an ce mishi wai za a sai ma shugaban ƙasa jirage na wanda zai dinga yawace yawace, ana kashe biliyoyin kuɗi, biliyoyin kuɗin nan wanda hankali ma ba zai ɗauke shi ba. To mutumin ƙauye da bai ci abinci ba yana jin irin wannan abun wanda da baya ji. Gidan rediyo ba sa faɗi saboda suna tsoron kada a karɓe musu lasisin su. NBC duk suna monitoring. Amma yanzu wannan kafafen sada zumuntan nan na zamani ya ba da dama mutane suna fitowa su yi. Sai dai matsala ɗaya da muke fuskanta shine su idan gwamnati aka bankaɗo musu irin wannan wanda aikin su ne, haƙƙin su ne kamata su yi, ba sa yin abin da ya dace. Abin da ya dace shine kuwa ya kamata a ce bayan an musu aikin da ya kamata su yi, an rage musu aiki, an bankaɗo musu, sai su hukunta.
Wanda suka yi.
Yanzu ka yi magana akan matsalolin ɓangaren shari'a. Shin kana da ƙarin bayani akan yadda ɓangaren shari'a zai taimaka?
Na daɗe ina faɗin cewa inda a ce ɓangaren shari'a namu na Najeriya zai gyaru, to duka Najeriya za su gyaru, saboda duk wanda yake aikata laifi, in ya san cewa komin girman shi, komin mukamin da yake rikewa, idan ya aikata laifi za a hukunta shi, to ba zai aikata wannan laifin ba. In aka yi mutum ɗaya wanda yake da madafun iko, wani wanda za a bashi a baya zai ce, "Okay, in har na yi wannan abun fa za a hukunta ni, to ba zan aikata wannan abun ba." Ni kam ina goyon bayan wannan kafafen na sada zumunta da sai ga mutane halin da ƙasa take ciki. Fatan mu kawai shine Allah sa gwamnatin ta dinga ɗaukan mataki yana hukunta wanda suka yi laifi, sannan kuma Allah ya kawo mana ƙarshen duk abin da ke faruwa a wannan ƙasar mu Najeriya.
Ko yaya wasu 'yan Najeriya, musamman ma matasa, ke ganin tasirin aikin bankaɗo masu wawura kuɗaɗen al'umma a cikin Najeriya, musamman ta dandalin sada zumunta? Yanzu bari mu sada ku da wasu masu sharhi.
Sunana Aliyu Aminu, matashi dan kasuwa kuma mai kishin kasa. To, na farko dai gaskiya wannan abin da yake faruwa a cikin 'yan kwanakin nan gaskiya abu ne wanda yake da tasiri, abu ne wanda yake da amfani, gani da cewa yanayin yadda harkokin ƙasar nan suke tafiya, musamman tsakanin wanda suke cikin gwamnati, 'yan siyasa da kuma talakawa. Talaka a Najeriya rayuwarsa ta zama ba ta da wani mahimmanci a gurin gwamnati, ba ta da mahimmanci a gurin 'yan siyasa. Amfani da su kawai ake yi a kullum, a zo a samu ƙuri'u, a zo a samu mulki, a je a yi sata, daga su sai iyalansu da abokanansu. Kuma shi rayuwar talaka a Najeriya tun 1999 har zuwa yau babu wani ci gaba da ya samu, sai dai ma lalacewan da rayuwar talaka ta yi. So don haka wannan abin ba ƙaramin tasiri ba ne da yake tone-tonen wayannan abubuwan da suke faruwa. Sannan na biyu kuma cikin tasirinsa shine kan mutane na ƙara wayewa, mutane suna ƙara gani, saboda in aka ci gaba a haka, wanda ya san cewa ya fito takara ne ko ya fito neman wani mukami, idan ya san yana da niyyar ya je ya saci kuɗin al'umma ko ya ci amanar da aka danga masa, to kin ga dole zai yi shakka. So gaskiya wannan abin ba ƙaramar fa'ida ne da ita ba, kuma mu muna goyon bayan haka.
Sunana Jafar Abdulkadir Jega. Tabbas kafafen sadarwa suna taka muhimmiyar rawa yanzu wurin bankaɗo irin badakala da cin hanci da rashawa da almundahana da ake tafkawa a Najeriya. Wanda da za ki ga idan labarai suka fito daga wa'annan kafafen, ana musu kallo ne kamar labarin kanzon kurege, wanda ya bambanta da na yanzu. Saboda yanzu idan kika yi la'akari da mafi akasarin labaran da suke fitowa daga wa'annan kafafe irin su Facebook, Instagram, X da kuma TikTok, zaki ga labarai ne sahihai kuma masu inganci. Kuma har yanzu duk labarin da ya fito, da wuya ki samu shugaban da ake zargi ko shugabannin da ake zargi sun zo sun karyata wannan labarin. Kuma labarai ne waɗanda zaki ga suna da tasiri sosai. Sai dai kawai daga bisani sai ki ji suna abin da Bature yake ce ma threat. Matasan da suka bankaɗo wayannan labaran, sai ki ji ana zargin cewa gwamnati za ta iya kama su ko kuma za a iya hukunta su. To maganan da muke yi a nan shine, idan har zaka kama mutum ka hukunta shi, zai iya zama kage ne ya maka ko ya maka sharri ko wani abu makamancin haka. A'a, a wannan karan zaki ga cewa matasa kafin su fitar da labaran su a social media, sai sun tabbatar da hancin shi da ingancin shi kafin su yada ma duniya ta sani.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu sake ji ta bakin Malam Aminu. Ya kake kallon tasirin wannan ayyukan bankaɗo masu wawura kuɗaɗen al'umma ta yanar gizo akan 'yan ƙasa?
Mun ga cases personal basis, akwai wanda za su je su yi amfani da irin wayannan platforms su yada abin da bai kamata ba, har ya kai ga wataƙila a zo a yi wa shi wanda ake zargi rauni ko a je gidansa a kona, abubuwa dai da ba daɗi. Kwanan nan Najeriya an yi signing din Cyber Security Act. Kin ga daga nan kuma akwai kiranye-kiranye da ake ta yi akan a yi regulating social media. Na san idan muka tsaya aka duba wannan abubuwan, za a ga akwai masu kyau a ciki wanda za a iya amfani da su, akwai kuma wanda za a iya tacewa ba za a yi amfani da su ba.
Kai mana bayani akan waɗannan sharuɗan da ya kamata a bi.
Ya kamata a ce duk wanda ya ɗauki wannan nauyin ya zo ya ce, "To, ni zan fara tone-tonen asirin wannan," shi ma akwai wasu sharuɗa da ya kamata a ce ya kare. Na farko, sanin yanci, sanin human right ɗin wani ko kuma wasu. So don haka ni shawaran da zan bayar dai, su samu dai ko da human Rights lawyers ne, ko kuma su fara ganar da kansu kan irin matakan da ya kamata a ce sun ɗauka, musamman yadda ya shafi 'yancin wani, da kuma su samu su yi consulting ɗin ko wani lawyer ne, ko kuma su sake neman ilimi akan abin da constitution ya bayar da kuma wasu legal issues dai around yada irin wannan abin, saboda su samu su kare kansu. Ba wai mun ce a cikin su wanda suke gwamnatin ba ne ko kuma 'yan siyasan gaba ɗaya an taru an zama ɗaya ba, duk da dai 'yan kalilan ne a cikin su wanda gaskiya suke da gaskiya kuma suke da amana.
Madalla, yanzu bari mu koma gare ka Malam Jafar, menene shawararka a daidai wannan lokaci?
Ya kamata a ce shugabannin Najeriya yanzu su farga, su gane cewa duniyar da muke a yau, musamman kama a ce duniyar kimiyya da fasaha da kuma duniyar yanar gizo wayanda muke amfani da su yanzu, sun wuce tunaninsu. So ya kamata a ce sun gyara, sun kuma lura da cewa yanzu fa duniya tana kallon su. Sannan duk abin da ka aikata, kafin ka sani, duk yanda za ka yi ka aikata shi fa, wa'annan matasan a shirye suke da su bankaɗo, tunda sun fara kuma sun ce za su ci gaba, kuma babu abin da zai hana su su ci gaba. In fact, suna daɗa wayar ma da sauran matasan ma kai ne a yanzu na cewa yanzu ba sai ka je gidan babban rediyo ko gidan talabijin a Najeriya ba, a'a, da datar ka ta ₦100 a ɗakin ka za ka iya yada sahihan labarai wanda zai kai ga kunnen wa'annan shugabanni.
Masana a fannin yaƙi da matsalolin da suka shafi almundahana dai sun sha jaddada cewa ɗorewar dabarun yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ke ba da gudunmuwa wajen rage talauci yana buƙatar samun gagarumin sauyin tunani daga al'umma, musamman wajen bin ƙa'idoji. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, sai kuma bakin da suka kasance tare da mu a cikin shirin. Ni Halima Abdulra'uf da na shirya kuma na gabatar ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Yawar kayan ba sa nan ba ta sace ba, me yasa alƙur'ani ba ta riƙe ba?
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Idan mai sauraro yana biye da mu a makon da ya gabata, mun ji yadda gurɓacewar muhalli ke kawo cikas a yaƙin da Najeriya ke yi da cutar kwalara da ke ci gaba da addabar mutane a faɗin ƙasar. Kuma mun ji irin yadda ma'aikatar duba ta Najeriya ke nata ƙoƙarin wajen tabbatar da cewa mutane sun kula da muhalli da kuma tsabtace ruwan sha da na amfani don kawar da wannan cuta, inda shugaban ma'aikatar Dr. Yakubu Baba ya yi bayanin yadda suke kula da masu fama da cutar, ma'aikatan jinya da ma sauran jama'a don kare yaduwar cutar ta kwalara. A wannan makon Dr. Yakubu Baba zai ci gaba da yi mana bayani ne game da ayyukan nasu a hirarsu da abokiyar aiki na Madina Dauda.
Aikin duba gari ne kuma ya tafi yadda ake dafa abinci. Abin da muke yi shine mu tabbatar cewa duka wanda yake aiki a wannan bukateriya din, wanda ya zama ko dai shi yake dafa abincin, ko kuma shi yake sabin abincin, ko kuma shi yake wanke kwanuka, ko kuma shi yake ka tattasai, ko shi yake sayan wanke tumatir, mu tabbatar cewa he is medically fit. An masa screening cewa bai da wannan cutar ko bai da wata cuta da zai iya sa mutane su kamu. Mu muna grassroots ne. Su NAFDAC aikin su package food ne. Mu kuma namu bukka ɗin nan da ka gani, wadda kuma nan kowa yake zuwa ci abinci, including su ma'aikatan NAFDAC, bukka din suke tafiya. Ai in ka duba dokar mu, akwai abin da certificate din da muke badawa na bended food. Ai baka fara operation sai ka je ka Environmental Health Authority, sai sun zo su sun yi inspecting ina magudanar ruwanka yake, ta ina za ka samu ruwa, ina za ka ajiye shararka, nawa ne ma'aikatanka, ka musu wannan screening din, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka yi meeting wannan requirement din, sannan sai su baka license. Sannan lokaci lokaci kuma du aikinmu ne mu kira su mu koyar da su simple hygiene applications. So yanzu Madina, in na duba system dina, zan gaya miki duka bukasun da suke Lagos, zan gaya miki bukasun da a part of wanda muka yi isolating cewa suna yaɗa kwalara.
Kana nufin za ku iya zagaye jihohi 32 nan ku yi wannan aiki da kake mana lissafi a yanzu haka cikin lokaci, saboda kada mutane su kamu ya zama annoba a ƙasa?
Ina da ma'aikata sama da 60,000. Kowane ward kika je ki yanzu a jihohin Najeriya, ban da ƙasa da mutum biyar da suke aiki a wannan ward din. Misali, yanzu a ƙauyen ku yau kika buga mun waya kika ce ga abin da yake faruwa. Na san wa zan kira, na san me zan gaya masa, kuma zan ce masa ya reporting back in so so time. Ba ma so wannan kwalara din ta sake faruwa in wide perspective da ta faru yanzu. In a ce an sa duba gari yana aikinsa yadda ya kamata tintini, da shi wannan kwalaran ma ba za ta faru ba. Misali, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi signing order number 9, wanda aka ce ana so a ending open defecation, da Hausa ana ce ba haya ko ina. Wannan order din, abu da mu duba gari muke fada shine is far from reality, ba za a yi achieving, saboda order ne da aka bawa minista na water resources.
To ba sai ku nema a maido muku ba?
Shi ne ai maganar da muke, yana ɗaya daga cikin taswirar da muke so mu gaya wa minista cewa an dai federal government tana so a achieving wani abu na dole sai an dawo da mai dogar aikinsa. Mandate din water resources shine su ba da ruwa mai inganci, amma issue na sanitation issue ne na hukumar duba gari. An in ba ma nan, ba abin da za iya yi, saboda Najeriya abin da ake buƙata ba wai doka ba ne, sai ka yi using enforcement, tursasawa. Dole sai ka tursasar da ɗan Najeriya, in kai kaza ga doka abin da ta ce, za a maka horo kaza.
Ko kuma in kai kaza ga abin da zai shafi lafiyar ka.
Lafiyarka. Wayannan duka yana daga cikin abubuwan da muke buƙatar shi shugaban kasa ya duba ya gani, saboda kullum mu rage yawan kuɗin da muke kashewa a cututtukan da za mu iya kare su.
Wane kira ko jan hankali za ka yi wa al'umma domin ba ku haɗin kai wajen gudanar da ayyuka don samun nasara, musamman wajen yaƙi da cutar kwalara?
Kwarai da gaske. To ni kira da nake yi ga al'umma na farko shine za mu fara daga gidaje. Shi aikin tsafta daga gida yake farawa, kuma in ka tsaftace gidanka, ka tsaftace muhallinka, ba wai kwalara kaɗai ba, cututtuka da yawa ma ba za ka same su ba. Sannan a gidaje kuma duk mu tabbatar cewa ruwan da za mu sha mun dafa shi. Bayan dafawa, mu samu wannan water guard din mu ɗiga a ciki. An muka siyo tumatir da tattasai da alayyaho da kabeji daga kasuwa, mu tabbatar mun wanke shi. Ba mun wanke shi kadai ba, sai mu sa masa gishiri. Duk wayannan yana kashe wannan ƙwaya na kwalara. Sannan al'umma a community level, abin da muke cewa community, ana buƙatar kuma haɗin kai daga community. Me ya haɗin kan da ake buƙata shine community din su making sure an yi establishing wannan volunteerism, a yi engaging matasa.
Aikin sa kai.
Da haka ake yi, saka ga an samu matasa kafin ruwa ya zo duka an shashare magudanar ruwa, an gyaggyara ko ina. An muka yi wannan, ba wai a gwamnati muka yi wa ba, a kan muka yi wa. Sannan na biyu, muna roƙon al'umma su bi dokar da ta dace. In kika duba yanzu, kowa in ya gina gida sai ce zai gina borehole, kowa ya gina gida ya gina borehole. An yi making abunan ƙasar mu, abin da ake kira can ƙasa, yadda ruwa take ta zama overloaded, wanda shi yake yawan kawo wannan underground water infiltration da fitawa water sewer line. So abin da muke so shine, ba komai gwamnati za ta yi ba, amma yanzu kamar estate, maimakon a ce kowa ya digging borehole ɗinsa, sai ku haɗa kai, sai a yi central borehole, sai a yi ƙwaya ɗaya wanda zai kowa zai samu.
Da kowa zai samu.
To abin da ya kamata kenan, a mu canza policy din. Sannan muna kiran 'yan kasuwa, because shi sanitation is a big, big investment, it's a serious business. Babu wani business a duniya da zai baka return of investment kamar sanitation. In ka duba ƙasashen da suka ci gaba, ba za ka yi tafiya da ta kai kilomita 50 akan major road baka samu public toilet ba. A kafa ba za ka yi tafiya da ya wuce kilomita 2 ba baka samu public toilet ba. Saboda shi dan adam yadda Allah ya yi shi, duk lokacin da ya kira, he must answer the call of nature, but he has to do it in a dignified way, a mutunce.
In ka zo ka providing, public sector suka yi providing wayannan strategic toilet facilities din, ko irin moving toilets nan ne akan hanya, suka tsaftace shi, ba wanda zai so ya zauna ya zo waje yana yin bayan gida. Zai shiga, ka gane? Sannan Ko biya zai yi, dama zai biya a token.
Ko da biya zai yi?
Gwamnati za ta yi regulating, ya biya a token saboda ai maintaining. Ka manta shi kansa bayan gidan, in ka karɓe shi, za ka ce ka kai converting ɗinsa into biogas, za a iya generating electricity da shi, sannan za a iya samun taki da shi. So babu abin da is waste a cikinsa. So kaga zai zama win-win situation for the business people. So muna kiransu su zo su samu shawarwari daga wajen wanda suka san kan abin, su sa kuɗinsu a ciki, kuma za su samu riba mai gudanarwa. Saboda gwamnati ba za ta yi yin komai ba. An ka ce gwamnati ne za ta yi komai, gwamnati ba za ta iya yin komai duka komai ba. Shi yasa muke kiran su 'yan kasuwa su ma su to wayannan shine ƙananan ƙananan abubuwan da muke gani insha Allah in muka same su daidai. So insha Allah kamar yadda kwalara ta zama history a London, haka za ta zama history a Najeriya.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma da haka ne muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Da fatan za a ƙara dagewa wajen kula da tsaftar muhalli don kare aukuwa da kuma yaduwar cututtuka. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman Madina Dauda, ni Hauwa Umar ke cewa rigakafi ya fi magani. Mu huta lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai nasihar Lahadi.
Sunana Reverend Dominic Alancha na Dynamic Word Assembly New Cairo. Jawabinmu cikin wannan makon mun doke shi daga littafi ta Matthew Sura 25 aya 31 zuwa 40. Wato ba za mu samu lokaci mu karanta wannan ba, amma saƙon da wannan wurin ke koyar mana, Yesu ne ya koyar ma al'ummansa da cewa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, ba za ka yi don mutum ba ne, domin sakamakonmu daga wurin Allah yake. Ranar ƙarshe Allah zai tara mu ya mana shari'a. Idan ka yi mai kyau, za ka gaji mulkinsa, in kuma ka yi mummuna, ba za ka gaji mulkinsa ba. Zai ba wa kowa sakamakonsa bisa ga abin da ya yi. Wannan wurin ya nuna mana a ciki, ya ce mana duk abin da muka yi wa mutum dan adam, to shi muka masa. Ya ce in mun ziyarce shi lokacin da yana kurkuku, lokacin da bai da abinci, mun ba shi abinci, lokacin da bai da sutura, mun saka masa sutura, lokacin da yana kishin ruwa, mun ba shi ruwa ya sha. Duk irin wayannan ayyukan, in ka ma dan adam ne, to Allah kake masa. Saboda haka ina kira ga al'umma na Krista da na Musulmi da kowa da kowa, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi wa dan adam, ba dan shi ba ne, to dan Allah kake masa. Saboda a ranar ƙarshe duk mai kyau da kowa ya aikata zai samu sakamakonsa. Idan ka aikata mummuna, za ka samu mummunan sakamako, amma in ka aikata mai kyau, za ka samu sakamako mai kyau, wanda shine ka gaji mulkin Allah. Saboda haka cikin wannan makon, idan mun fita ayyukanmu, mu tuna mu yi ma dan adam alkhairi, ranar ƙarshe za mu samu sakamakonsa. Salamu alaikum.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku wuni lafiya.